Ne suna da aiki kyakkyawa, domin sahabbai ne masu kyakkyawan niyya. To kuma sun yi furuci da cewa ba su je yaƙin Tabuka ba, amma Allah ya san cewa ba dan munafunci ne yasa suka ki zuwa ba. A sun ki zuwa ne saboda son hutu da son jin daɗi da rashin da gudun wahala.
عسى الله أن يتوب عليهم.
To waɗannan ana ƙaunar Allah zai karɓi tubansu.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne, mai rahama ne gare su.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Ita wannan aya ta sauka akan Abu Lubanata da waɗansu daga cikin sahabbai da suka ɗaure kawo kansu a cikin al'amudan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka ji abin da Allah ya sauka akan waɗanda ba su je yaƙi ba. Sun ji narkon da Allah ya yi. Na haka sai suka zo suka ce to su kuma sun ɗaure kansu a cikin waɗannan al'amudan Annabi alaihi salatu wasalam, babu wanda zai kwance sai manzon Allah. Sun yarda sun yi kuskure, amma idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwance su, to sun san kenan Allah ya musu gafara. To lokacin da ta sauka sai manzon Allah ne ya kwance su, cewa Allah ya musu gafara kuma mai rahama ne mai jinƙai gare su. Saboda haka ya sallallahu alaihi wasallama, su waɗannan sai ka karɓa daga cikin sadakarsu abinda za su bayar na zakka ka karɓa, wanda za ka dinga tsarkake su da ita, kana tsarkake su daga zanubai da wannan abin da za su fitar na zakar tasu. Sannan in ka karɓa ka dinga musu addu'a, wanda ya kawo karɓa ka ce to je ka, Allah ya maka gafara.
إن صلواتك سكن لهم.
Domin ya sallallahu alaihi wasallam, wallahi addu'arka rahama ce gare su.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Lalle sun sani Allah ne sarkin da ke karɓan tuba daga bayinsa, sannan yake karɓar sadakoki idan aka yi, kuma lalle Allah shine mai yawan karɓan tuban bayinsa in sun tuba, shine mai jin ƙaya gare su.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce da mutane kowa ya aikata abin da ya so, da sannu Allah zai bayyana aikin ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai bayyana, sannan mu'mini za su gani.
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kuma ba da daɗewa ba za a mai da ku zuwa Allah masanin asirin fake da nasarari, idan ga labarta muku da abin da kuka aikata kuma ya saka muku.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم.
Da kuma waɗansu daban daga waɗanda ba su je yaƙin ba, waɗannan lamarinsu ya kasance abin ajiyewa ne, abin ratayewa ne ga hukuncin Allah. In Allah ya ga dama zai musu azaba, in ya ga dama zai gafara gare su.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
Su waɗannan waɗanda Allah yake cewa lamarinsa abin jinginewa ne zuwa ikonsa, in ya ga dama ya musu azaba, in ya ga dama ya musu gafara. An ce su ne guda uku waɗanda ba su ji yaƙin ba amma ba don munafunci ba. Akwai Sayyidina Muraratu ɗan Rabi'u, akwai Sayyidina Ka'abu ɗan Maliku, akwai Sayyidina Hilal ɗan Umayyata. Wayannan sun ki zuwa ne dan kasala ba dan munafunci ba, kuma ba su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanzari ba kamar yadda kowa yayi daga cikin mutanen Madina din. To shine sai aka jingina lamarinsu kwana 50, aka yi musu hukunci da cewa kada wanda ya magana da su. Za su fito cikin jama'a amma ba wanda zai ce musu kala ko sallama suke ba za a amsa ba. A ƙarshe bayan kwanakin ma sun ja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tsanani ya kuma sauka, shine hatta ma iyalansu kar su magana da su, matansu kar su magana da su. Suke tsauna cikin wannan hali kusan wata 2 ba wanda ke da su kala, har kuma sai da Allah ya kawo yayewar, Ubangiji ya yaye musu. To wannan yana nuna mana wato wani hukunci ko in ce wani tsari mai ban sha'awa. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin laifi, amma idan mutum ya yi laifi wanda har za a masa wani hukunci, to ba shi da buƙatar a ce a je a kai shi wajen tsarewa. Wato abin da za mu ce a taƙaice, a zamanin shugaba alaihi salatu wasalam ba wani abu shi kurkuku, babu shi. Kawai idan mutum ya abin da ya yi da manzon Allah ya masa hukunci ya ce to wannan Kada wanda ya ƙara magana da shi, to ba wanda zai magana da shi. Idan wani guri aka nuna aka ce zauna a can, to in ya zauna a gurin nan ba inda zai matsa. In za a shekara nawa ba inda zai ji. Ƙarfin imani ya sa in dai manzo Allah ya ce yi kaza, to dole kai. Ba buƙatar kurkuku, ba buƙatar wani ɗan sanda ko wani dogari wanda sai ya zo sannan za a bi dokar gwamnati. Ta duba irin yadda imani yake da zaƙi, saboda mutum ya yarda in dai manzo Allah ya ce masa kar kai kaza, to ya yarda Allah yana kallon sa, in ya saba Allah yana kallon sa, saboda haka zai bi wannan umarnin. To lalacewar duniya da rashin imanin ya sa yanzu idan yanzu an ce za mu rayu ba kurkuku, me zai faru? Wayan kurkukun a ce shikenan kowa ya fito a ce zauna can zauna can, ya me zai faru? Kowa sai kama gabansa. Ta wancan lokacin da yake lokaci ne na zaƙin imani, ba kurkukun amma ba a saba doka. In aka ce mutum zauna a nan, to ya zauna kenan. In shekara nawa za a sai ran da manzo Allah ya ce masa tashi, sannan ya tashi.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
An ji dai lamarin ya kai ga cewa har a san da aka ce dab da za a yaye musu din, a can ƙarshen lokacin sai manzo Allah ya ce to hatta iyalansu ma kar su yi musu magana kuma kar su kusance su. To yanzu a wannan zamanin yaushe wace doka ce za a ce da wani iyalansa kar su yi masa magana, kuma yana gidan fa, kar su yi masa magana kuma ba shi ba su, ko alaƙar aure ma ba shi ba su, kuma su bi umarnin matar ta bi, shi ma mijin ya bi. Da zaƙi imani ne ke kawo waɗannan abubuwa. Akwai daga cikin wato munafukan wanda suka riƙi wani masallaci, su 12 na munafukai suka riƙi wani masallaci don cutarwa ga musulmin Quba. Su ne wato wasu munafukai su 12 suka shirya masallaci don kafirci da kuma cutar da al'ummar musulmi da sarrafa kan musulmi. Manzo Allah ya yi nasa, su ma suka yi nasu, don kuma dakatarwa ga waɗanda mataimakon da zai zo daga sarkin Hira. Suna neman a ba su wani taimako na mayaka wanda za su haɗa ƙarfi su waɗannan munafukai. Idan sun haɗa ƙarfi sai su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna so su raba kan muminai, sannan kuma su dakatar da jama'a da za a ba su na taimakon wanda za su yaƙi muminai da su, su yaƙi Allah, su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin wannan lokaci.
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى.
Kuma za su yi maka rantsuwar ƙarya ya sallallahu alaihi wasallama, za su gaya maka cewa wannan masallaci da suka gina ba su gina shi ba sai dan kyakkyawan niyya, suna so su dinga taimakawa musulmi idan ana ruwa, to wanda yake a kusa sai ya shiga wannan masallacin ba sai ya je nasa ba.
والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ku ya san cewa su maƙaryata ne, sun yi wannan masallaci don su raba kan musulmi. Saboda haka wannan tana sauka sai manzon Allah ya ɗauki mataki akan wannan masallacin munafincin.
لا تقم فيه أبدا.
Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har abada kada ka shiga wannan masallacin, kar ka tsaya a cikinsa. Saboda haka yana jin wannan sai ba da umarni aka je aka rushe masallacin, aka tattara ƙasar ma aka kunna mata wuta, aka ƙone ƙasar da rufin masallacin. Bayan nan ime da shi juji, sai a dinga zuba shara a ciki.
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Allah ya ce wallahi masallacin da aka kafa shi aka sanya targaɗarsa akan tsoron Allah a farkon ran da ka shiga Madina a ciki shine masallacin Quba, shine mafi masallacin da ya fi cancantar ka tsaya kai sallah a cikinsa, ba wancan na munafukai ba.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Wanda wannan masallaci na Quba akwai waɗansu mazaje na Ansaru wanda suke son tsarkaka, suna son kyautata tsarki.
والله يحب المطهرين.
Kuma Allah yana son masu tsarkaka. An ce sanda wato wannan ta sauka, kamar da al-Imam Ibn Huzaima ya ruwaito, sai wato Annabi sallallahu alaihi wasallama sai je wannan masallaci, ya samu mutanen masallacin, ya ce Allah ya saukar da aya kan cewa kuna son tsarkaka, ya muku kirari da son tsarki. Ku kuma me kuke yi wanda har Alƙur'ani ya sauka akan yaba muku akan wannan tsarkin? Suka ce ya Rasulullahi, ba mu san komai ba, sai dai mun kasance muna da waɗansu maƙota Yahudawa, sai muka gansu idan suka yi fitsari suna ƙoƙarin ba sa tashi, suna tafiya fitsari yana yarari a jikinsu. Sukan zauna sai sun tabbata fitsarin nan ya ƙare, Sannan su karkaɗe wannan jikin nasu, su kawo dutse su ɗaɗɗauke ragowar fitsarin, sannan su kawo ruwa su wanke, su tashi lafiya ƙalau. Suka ce Yahuda ne muga suna irin wannan abin, mu sai muke yi. To sai manzo Allah ya ce to Allah ya saukar da yabo akan ku akan wannan. A duba wannan adalci na musulunci. Wata ɗabi'a ce mai kyau ta kyautata tsarki aka same ta a gurin Yahudawa. Amma sai Allah ya saukar da aya cikin Alƙur'ani, wasu musulmi sun kwaikwayi wannan abin, saboda haka Allah ya maraba da wannan abin da suke yi, har aya ta sauka akan ci an yaba musu. Allah bai dubi cewa wanda suke abin nan Yahudawa ba ne, sai aka duba ba Yahudancin aka duba, a me suka yi, sun yi aiki mai kyau. Saboda haka musulunci adalcinsa a kullum ba shi da ƙabilanci. Ina duba wanne ne me abin da yake na daidai, me abin da yake ya kamata. Duk inda abin daidai yake, sawa'an ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko ma guje ne, in dai abin da yake mai kyau ya dace da abin da Allah yake so, Allah zai yi ba wannan abu.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هير فانهار به في نار جهنم.
Yanzu masallacin da aka asasa targaɗarsa akan tsoron Allah da kuma neman yardar Ubangiji shi ne ya fi alkhairi, ko wanda aka asasa gininsa akan gefen rami rusasshe na wuta? Wanda aka kafa shi akan tsoron Allah shine masallacin Quba. Wanda kuma aka yi shi a bisa gefen rami rusasshe na wuta, yake ƙoƙarin ya fada da wanda suka gina shi zuwa wata jahannama, shine wannan masallacin na Diraru na munafikai.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shirye mutane azzalimai.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم.
Wannan masallaci da suka gina na cutar da musulmi ba zai gushe ba yana aukar da shakka cikin zukatansu, sai dai idan aka daddatse zukatan nasu ya zama idan sun mutu.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da halittarsa, mai tsari ne cikin aikinsa a gare su.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Wallahi Allah ya sayi daga cikin muminai, ya sayi dukiyoyinsu da rawukan nan nasu akan cewa zai ba su aljanna a sakamakon wannan abin da ya siya nasu na rawukansu da dukiyoyinsu. In dai sun yaƙi a cikin taimakon addinin Allah, sun kashe an sun karkashe an karkashe su. Wannan alƙawari ne wanda Allah ya alƙawarta shi, ya tabbatar da shi tabbatarwa a cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Babu wanda yake mafi cikawa da alƙawarinsa daga Ubangiji, sai ku albishir da wannan alƙawari wanda ya zama kun kulla shi da Ubangiji tsakanin ku da shi.
وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Su ne masu tuba daga shirka da munafunci, masu tsarkake bautarsu ga Ubangiji, masu yawan godiya ga Allah a kowane hali, masu yawan azumi, masu yawan ruku'u, masu yawan yin sajada, masu umarni da kyakkyawa, masu hani ga abin da yake mummuna, masu kiyayewa ga farjojinsu ga barin aukar da su ga abin da Allah bai halatta musu ba.
وبشر المؤمنين.
Lalle ki albishir ga muminai da aljanna.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Ba zai kamata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da muminai su nemi gafara ga mushrikai, ko da mushrikan nan sun kasance ma'abuta kusancin zumuncinsu ne, bayan ta bayyana gare su cewa su ‘yan wuta ne.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Shi ma neman gafaran nan na Annabi Ibrahim da ya ga baffansa bai kasance ba sai saboda wani alkawari ne da ya alkawarta masa shi.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
Amma lokacin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa wannan baffa nasa magaucin Allah ne, mai shirka ne, to sai ya kuɓuta gabaransa.
إن إبراهيم لأواه حليم.
Wallahi Annabi Ibrahimu mai yawan mai lamarinsa ne zuwa Allah, mai tsananin haƙuri ne.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هديهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Allah bai kasance yana ɓadda mutane ba bayan ya shirye su zuwa musulunci har sai ya bayyana musu tafarkin da za su bi su tsorace shi.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Wallahi mulkin sammai daga sai ya tabbata ga Allah, yana kashewa yana rayawa.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani mutumancin lamari ko mataimaki ba Ubangiji ba.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم.
Wallahi Allah ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muhajirai da ansaru waɗanda suka bi shi a lokacin tsananin zafi zuwa yaƙin Tabuka, wanda saboda tsananin zafin da nisa da wahala da rashin abinci ya zama har dabino guda ɗaya ana raba shi biyu ya zama abincin mutum biyu. Mutum 10 suna hawa raƙumi guda ɗaya saboda ƙarancin abin hawa. Kuma mutum yakan sai a soke raƙumi don a sha ruwan da ke cikin tumbinsa saboda tsananin ƙishirwa. Bayan wasu zukata sun kusa karkace gabaran biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama su fita zuwa wannan yaƙin.
ثم تاب عليهم.
Sannan Allah ya karɓi tubansu da gafara gare su.
إنه بهم رؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin jin ƙai ne mai rahama a gare su.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا.
Kuma Allah ya gafara ga mutum uku wanda aka bar su waɗanda ba su je yaƙin ba, su ne sai na Maliku ɗan Kabu ɗan Maliku, Muraratu ɗan Rabi'u, Hilal ɗan Umayyata.
حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا.
Har sai lokacin da ƙasa ta yi kunci a gare su, duk da irin faɗin da ƙasa take da shi, ina ma duniya ta ƙuntata a gare su, rawukansu suka ƙuntata a gare su, suka tabbatar da cewa ba mafaka ba makoma zuwa kowa sai zuwa Ubangiji. Sannan Allah ya karɓi tubansu, sannan sai suka tuba.
إن الله هو التواب الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan karɓan tuba, shine mai rahama ga bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya cikin imanin su.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Ga dalili nan, hujja ta ƙoƙarin da wato musulmi suke yi na dangantuwa zuwa auliya'ullahi, yadda suke kaiwa zuwa Allah subhanahu ta'ala. Cewa Allah yana gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku waɗanda suke imani da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan ku zamo tare da masu gaskiya cikin imaninsu. Da'awar imani kowa yana yi, kowa zai ce shi mai imani ne, kowa zai ce shi mai imani ne. To amma akwai waɗanda suke da imanin da idan an karanta maka bayanin irin yadda imanin nasu yake, to kai ka san sun fi ka. Kuma saboda ƙarfin imanin nasu, sun rayu iya rayuwarsu, an zo an jingina da su, an kasance tare da su, kuma an ci ribar zama tare da su. Wanda duk ya ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kalli irin tarbiyyar da suka samu da irin alkhairin da suka ɗasa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ga cewa sun ci ribar zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka tabi'ai da suka zo wato bayan ƙaurar shugaba alaihi salatu wasalam, suka karɓa gurin sahabbai, suka zauna tare da su, suka tarbiyyantu da su, an ga irin alkhairin da Allah ya ba su. Haka abin yake tafe, yake tafe, yake tafe, yake tafe, har zuwa kan sanda Allah ya kawo waɗannan manya-manyan bayan Allah, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wayanda suka tsaya suka dinga ƙoƙarin tsarkake jan mutane zuwa abin da zai wanke zukatansu, tsarkake zuciyarsu, irin su Sidi Abdulkadir, irin su Shehu Abdul Hasan Shazuli, irin su Shehu Ahmad Rifa'i, irin su Shehu Abdul Abbas Tijani. Ga sunan dai sun yi ƙoƙari sun ja mutane, su Allah ya wanke zukatan nasu, su kuma sun ƙoƙari wanda duk ya zo jikinsu su ɗora shi akan abin da su ma suke a kansa, abin da suka samu shi ma ya samu. To wannan shi ake ce masa ɗariƙa, kasancewa tare da masu gaskiya cikin imani. Sun zauna wato sun bi Allah gwargwadon ikonsu. Allah subhanahu wata'ala Ya dinga nuna wa duniya cewa eh, biyan nan da suke masa ya karɓa. Har ma ya gaskata su, ya nuna wa duniya cewa bara ya ba su wani abin da ake ce masa karama. Har suna yin wani abu wanda kai ba za ka iya yi ba. Kai ka san me wannan abin, ka san yana gaba da kai. Allah ya ba su karamomi wanda za su dinga keta al'ada da irin abubuwan da Allah ya ba su. Me yake ma ba da karama? Karama fa'idar ta guda biyu ce mafi muhimmanci. Fa'idar ta farko, su waɗanda Allah ya ba su karamar, Allah ya musu albishir da cewa abin da suke a kansa ɗin nan fa ya yarda da shi. Na su fa nasa ne. Dan gashi har yana ba su wani abin da ba kowa yake ba a cikin bayinsa. Ana musu albishir da cewa abin da suke a kansa tsaya a kansa. Ina tare da su shi Ubangiji. Ta biyu kuma, wato a nuna wa sauran waɗanda suke wato ba su kai wannan mukamin ba cewa kuma ku bi irin abin da suke a kai, kuma Allah sai ba ku irin naku rabon. To saboda haka za a ga wato waɗanda suka danganta da su, sai ga Allah ya musu albarka, sai ga Allah ya musu arziki, kuma ga Allah ya sa abin nasu yayi nisa, ana amfanuwa da shi. Yanzu dai yau wato in ka ɗauki labarin irin su da Abdulkadir, shekara sana da barin duniya, kusan shekara 1000 ake magana, amma har yanzu ana zuwa irin abubuwan da ya bi Allah ya bashi kusanci zuwa Allah, ana bi ana samun saduwa da Allah, ana samun biyan buƙata ta kan wannan abin da aka koya. Irin shi Usman bin Fodi, wanda su su daɗe ba, 250 da ɗoriya, irin abubuwan da suka bi Allah har Allah ya shigar da su halararsa, ya yarda da su, ana bi ana kwaikwaitawa ana samun nasara. Kuma zuwa yanzu gashi abin da shi akan sannan Allah ya tabbatar da shi, inda ƙarya ce da tun babu ita yanzu. Ƙarya ba ta wuce shekara 30, haka manzo Allah ya gaya mana. Duk abin da ke ƙarya ne, shekara 30 Allah sai ya tona asirin abin nan gaskiya ne ko ƙarya ne. Amma mutum ya zo da aikin alkhairi ya kafa shi shekara 900, 800 ana tabi, ana samun malamai a cikin masu bin wannan abin, ana samun shehunnai, ana samun waliyai, ana samun alƙalai, ana samun wato gogaggun masana zuwa Allah. Ƙarya ba za ta yi wannan abin ba, sai gaskiya. To shi ne abin da Allah ke gaya mana a nan. Ya ku waɗanda suka imani da Allah, ku zamo wato ku tsoraci Allah, sannan ku zama tare da masu gaskiya a imaninsu. Ashe ba ko aka yi duka bi kenan. Wannan sanda Allah yake cewa ka zama tare da mai gaskiya cikin imaninsa, a daidai wannan lokacin muna cewa ka nisanci makareci. Kar ka zama tare da makareci, a ka zama tare da mai gaskiya. Shi ne abin da Allah yake gaya mana a nan. Eh, Allah ya ba mu albarkacin su.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Bai kamata ga mutanen Madina ba da wanda ke daura da sunan Larabawan ƙauye su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ya tafi yaƙi a ce su tafi su bashi shi kadai, bai kamata ba. Sannan kar su kyamar wato su janye kawukansu, su kyamar kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiyoyinsu da rawukansu.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
Wannan hani da aka yi mutanen Madina cewa kar su yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi ba su yi saraka shi sun zama tare da shi ba. Allah ya faɗi haka ya ce saboda ya tsara cewa in sun ka fita suka je yaƙin nan babu wata wahala za su gama da ita a cikin wannan tafiya yaƙi, ko kuma yunwa wadda za su same ta a cikin taimakon addinin Allah, face ko kuma su taka wani guri wanda yake fusata kafirai, face sai Allah ya ba su lada a cikin wannan abin da za su yi.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wallahi Allah baya tozarta ladan masu kyakkyawan aiki.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Kuma ba sa ce da wani abin cewa ko ƙanƙani ne ko mai yawa ne, ba sa yanke wata zaza su tafi a cikinta, face sai an rubuta musu ladan wannan abin da suka yi, dan Allah ya ba su kyakkyawan sakamakon abin da suka aikata.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة.
Sanda Allah maɗaukin sarki ya yi wa'azin cewa ya yi bulala mai zafi kan cewa kada a yarda a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi shi kaɗai, ba a je an taimake shi zuwa yaƙin nan ba. To wannan bulala wa'azi zama ta yi tasiri sosai a cikin zukatan sahabban. To sai ya zama kuma idan aka ce za a fita duk sai su wuce baki ɗaya a bar Madinan.
Ba kowa a ciki, akwai mata da ba sa zuwa yaƙi, akwai marasa lafiya, akwai ƙananan yara. To sai Allah ya ce to kar ku dinga fita gaba ɗaya kuma. A'a, lallai a rage waɗansu wanda zai zama suna tare da waɗanda za su raunana, wanda suke da buƙatar taimako, kada a fita a ba su baki ɗaya.
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Allah ya ce me zai hana ya zama daga kowace jama'a wani yanki daga cikin su ya zama sun ɗan zauna sun wanzu a cikin Madina ɗin, dan su dinga samun ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su suna tare da shugaba alaihi salatu wasalam, wanda kuma aka tura yaƙi sun tafi can suna hidimar yaƙi. Idan sun dawo, abin da suka samu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ilimin da suka samu, sai su faɗawa wanda suka tafi yaƙi. To su dinga ɗan rage waɗansu wanda za su dinga zama tare da shi, abin da suka samu su kuma sun dawo su ba su. To wannan shi ake cewa da shi idan sariya ce, idan rundunar yaƙi manzon Allah ya aika za su tafi zuwa yaƙin, to shi ke sai a rage waɗansu wanda za su zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi yana Madina. To waɗansu kuma su zama suna tare da shi, wanda suka tafi idan sun tafi, in sun dawo, to waɗanda suka zauna tare da shi sai su gaya musu ga abin da aka wanda ba kwana. To sariya kenan. Amma idan yaƙi ne, abin da Allah yake so a fita gaba ɗaya, sai waɗanda manzon Allah zai ayyana, wane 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 ku ku zauna har mu je mu dawo.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku yaƙi waɗanda suke gaban ku na kafirai, sannan su samu kaushi daga gare ku.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Ku sani Allah yana tare da ma'abota tsoronsa a cikin taimakonsa da nasararsa.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Idan an saukar da wata sura ta Alƙur'ani, to daga cikin munafikan nan akwai wanda yake cewa da yan uwansa da izgili, wanne nan ku ya samu ƙaruwa na imani daga wannan abin da aka saukar?
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya, a suran nan tana ƙara musu imani da saukarta, sannan suna farin ciki da ita.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Amma waɗanda munafunci yake cikin zukatansu, wannan sura tana ƙara musu dauɗa zuwa dauɗa su ta kafirci, sannan suna mutuwa suna kafirai.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce dan me ba sa duba su gani su munafukai cewa ana jarraba ku ku mu'minai a kowace shekara, ko so ɗaya ko so biyu, a jarrabe ku da fari da rashin lafiya, sannan dan Ubangiji yana son ya ga cewa ko za ku tuba kuma lamarin ku zuwa Allah, sannan kuma ku azantu da abin da ake muku azi da shi.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا.
Idan aka saukar da sura wadda aka ambace su a ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta, sai ga shashin munafukai suna kallon junansu, suna cewa da junansu, shin wani na kallon ku? In ba wanda yake kallon su, su tashi su bar inda manzon Allah din yake.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya kawar da zukatansu ga barin shari'a domin su mutane ne wanda ba sa fahimta wa'azin da ake musu.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Wallahi manzo ya zo muku daga cikin kawukanku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم.
Wanda wato abin da duk zai takura ku, wannan abin yana da tsanani a gare shi, sannan mai tsananin kwaɗayi ne a ga cewa kun shirya.
بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Sannan shi mai rahama ne, mai tsananin jin kai ne ga mu'minai.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو.
In sun ba da baya gabar imani da kai ya sallallahu alaihi wasallama, to ce ni Allah ne mai ishina, ko babu wani Allah ne ya dace a bauta masa shi shi kadai.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Gare shi na dogara, Allah kuma shi ne mahalicin al'arshi mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A wannan aya Allah ya gama manzo Allah yabo. Duk wanda zai wani yabo to ya makara, Allah ya riga shi. Ubangiji subhanahu wataala ya sabanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya ta baya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ya ce masa rasulu, manzo. Ina da ikon da zai ce laqad ja'akum Muhammadu, sai ce rasulu.
Manzo na Ubangiji, shi ma wannan ai wani kambi ne da girma. Sannan minan fusikum, daga cikin kawukanku, bai aiko aljan ba, bai aiko mala'ika ba. A wata ƙira'a minan fasikum, daga mafi zaɓinku wanda duk halitta ta ba zaɓaɓɓe kamar sa, shi Allah ya zaɓo ya aiko shi zuwa gare ku. Sannan ya kira shi azizun alaihi ma'anitu, mai wato duk abin da wahalar ku take cikin sa, to wani abin mai takurawa ne gare shi. Sannan kuma ya ce kuma harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin sanya kun shirya. Sannan kuma ya ce shi ra'ufun rahimun bil mu'minina. Ra'ufu da rahimu dukan sunayen ne na Ubangiji, amma Allah ya ɗauko su ya ba arawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato ba wani yabo wanda wani mahaluki, idan duk za a tattara yabon da mahalukai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga zamanin da wahayi ke sauka har zuwa yau, har zuwa alƙiyama, duk a tara wannan yabon a kawo kurumbu a saka, a ɗauko wannan yabon ɗaya tal da Allah ya masa a wannan alƙur'anin, duk sai ya janye su baki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Shine Shehu Malam Mu'azu ke cewa, shin me gazajje zai faɗa a yabanka Ahmadu, wanda Allah kansa shi ya yabe ka? Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Rancanan ka ayoyi ne na Alkur'ani mai hikima cikin ma'anoninsa.
كان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Yanzu mutane suna mamakin wahayinmu don mun shi zuwa wani mutum daga cikinsu, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da cewa ka je ka gargaɗar da wato mutane da azaba in musu ba da gaskiya ba, sannan ka albishir ga waɗanda suka ba da gaskiya da imani da kai da aljanna, da cewa kuma kai musu albishir da cewa suna da rigaye na gaskiya daga ubangijinsu, shine manzon Allah din dai sallallahu alaihi wasallama.
قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
Sai kafirai suka dinga cewa wannan Alkur'ani wanda ya ƙunshi wannan tsafi ne bayananne.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Wallahi Ubangijinku shine Allah da ya halicci sammai da ƙasai a cikin miƙdarin kwanaki guda 6, sannan ya daidaitu daidaituwa akan al'arshi, daidaituwar da shi kaɗai ya san yadda take. Ba wani mahaluki wanda zai kwatanta maka ga irin yadda wato wannan daidaituwa take, tunda Allah subhanahu wataala shi ba jiki ba ne wanda za a ce ko yana da ƙafa, ko yana da cinya, ko yana da hannu, ko yana da gadon baya, ballantana a kwatanta maka yadda yake daidaituwa din. Sai a ce shi kaɗai san yadda wannan daidaituwa ta take.
يدبر الأمر.
Yana tsara umarni na halittarsa.
ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Babu wani mai ceto sai da izininsa.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه.
Mahallicin wannan shine Ubangiji, shi kaɗai za ku bautawa.
أفلا تذكرون.
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
إليه مرجعكم جميعا.
Makomaku ta tabbata zuwa Allah baki ɗayan ku.
وعد الله حقا.
Alƙawari ne wanda Allah ya alƙawarta shi tabbatar da shi tabbatarwa.
إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Wallahi Allah ne ya farar da wato halitta bayan ba da wani misali da ya kwaikwayo daga cikinta ba. Sannan
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد
ya taɓa tambayarsa, ya ce masa shi wai shi wata ya yanayin haskensa yake ne, zafi ne da shi ko kuma sanyi ne da shi? Shikenan sai ya ce magani, ce kawo hannunka. Da ya kama hannunsa haka ya ɗaga sama, sai ya liƙa masa hannun nasa a jikin wata, sai ya taɓa wutan. Ina daga inda suke a tsaune a nan a Sokoto, da ya ɗaga hannun sai aka yi masa ɗanyin nisan da ke tsakanin mutum da inda wata yake, sai ya taɓa watan da hannun, sai ya ji wani sanyi, wane kankara, sai ji wannan sanyin. To tun da ya dawo, tun da aka yi masa wannan abin, sai ya zama wato ba ma shi ba, hatta 'ya'yansa da yake haifa da jikokinsa, wato in suka sha ruwan randa, to nan sai sun yi mura. Har zuriyarsa, har yanzu wannan abin ya bi ya na shi zuriyarsa. In za a sha ruwa sai dai mai ɗumi, in ku suka sha wanda yake da sanyi to sai sun yi mura. To inda aka ji wato watan haka yake da sanyi, ita kuma rana zafi ne da ita. To ita ma ma'abota karamar in sun ga dama sai su gwada maka yadda zafin yake.
Hoda ce ta Ubangiji. Hannu ne wato wanda yake hannun waɗanda suka bi Ubangiji subhanahu wataala. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu kuntu basarahu kuntu yadahu kuntu rijlahu. Haka Allah yake faɗa. Akwai makamin da idan bawa na ya kai sai na ara masa hannu irin na ƙudurata, sai na ara masa taku irin na ƙudurata. Ya zama yana taku da ƙafafunsa amma taku ne irin na ƙudurar Allah. Ina da motsi da hannunsa amma hannun na sai a bashi tasrifi irin tasrifin ƙudurar Ubangiji. Saboda haka idan tasrifin ƙudurar Allah dan an ce hannu ya tafi an liƙa shi ya haɗu da wata ya gagar Ubangiji wannan abu. Gashi nan cikin hadisi ingantacce, a cikin hadisi kudusi.
وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Allah ya halicci rana mai zafi, ya halicci wata mai sanyi, kuma sai ya kaddara wata a cikin manazilu, a cikin wato hisabi shine manazilu wata zai zama kwana 20, zai ɓuya sau biyu idan zai yi nosan, in zai cika kuma zai ɓuya sau ɗaya. Don ku dinga sanin adadi da shekaru da kuma hisabi.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Allah bai halicci wata ya dinga wannan abu yana tawaya yana tawaya, Allah ba dan wasa ya wannan ba. Yayi dan gaskiya dan ku dinga samun hisabi kuna ƙirga watanninku da kuma shekarunku da haka.
نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Muna bayanin ayoyi ga mutane masu tunani cikin su.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Wallahi a cikin sassaɓa wannan na dare da rana da kuma abin da Allah ya halitta a cikin sammai na mala'iku da rana da wata da waninsa, da kuma abin da Allah ya halitta a cikin ƙasa na dabbobi da duwatsu da koguna da ƙoramai da bishiyoyi, akwai ayoyi masu nuna girman Allah ga mutane masu yin tunani cikin su.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Lalle waɗanda ba sa tsoron gamuwa da Ubangiji, ba sa tsoron tashin alƙiyama, sannan suka yi rage wa kansu, suka zaɓi rayuwar duniya, suka nutsu da ita, suka bar lahira, waɗannan da suke masu bijirewa ga barin ayoyin ba sa ba da gaskiya da su.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
To waɗannan wuta ce makomarsu don abin da suke aikatawa na shirka da saɓawa Allah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, Ubangijinsu yana shirye da su da imanin nan nasu.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Ƙoramai suna kwarara ƙarƙashinsu a cikin aljannan ni'imomi.
دعويهم فيها سبحانك اللهم.
Addu'a su a ciki shine kiransu idan suna son abin da suke so ya zo gabansu su ce subhanaka Allahumma. Da abin da ɗan aljanna yake so sai ce subhanaka Allahumma.
وتحية
Yanzu da sai abin ya kasance a gabansa.
وتحيتهم فيها سلام.
Sannan gaiso su a cikin aljanna tsakanin junansu da junansu shine salamun salamun salamun.
وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kuma ƙarshen addu'a su shine faɗin alhamdulillahi rabbil alamina.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Da dai Allah yana gaggautawa mutane irin sharrin garajen da suke kawo kansu da ya garajen da suke kawo kansu da alkhairi, to da ya gaggauce musu hukunci tun a duniya.
فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Sai mun bar waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu cikin shishigin su suna jiriri cewa cikin sa.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Idan tsanani ya shafi mutum, rashin lafiya ne, talauci ne, sai dinga kiran mu. Ji Allah, ina kiran mu a kwance, ina kiran mu a zaune, ina kiran mu a tsaye, dan ina so a yaye masa abin da yake ciki.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه.
Amma fa da mun yaye masa wannan tsananin da yake damun sa, sai kuma ya koma kan ɗagawarsa da kafircinsa. Kai bai wuce ta gaban wani tsanani wanda ya shafe shi ba.
كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
To haka ne Allah yake ƙawata wa mushrikai abin da suke aikatawa.
ولقد أهلكنا القرون من قبل.
Har gare ta yi sannan Allah suka zalunci kawo musu da shirka, sannan suka ƙayyata da abin da manzannin su na gaskiya da hujjoji ba su kasance sun ba da gaskiya ba.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Irin wannan muke saka wa mutane barnata.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Sannan muka sanya ku masu mayewa a doron ƙasa bayan su, da mu duba mu ga ko kuma ya za ku aikata, za ku izina da abin da suka yi na ƙin bauta Allah, ko ku za ku ɗauki darasi a cikin su.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
Idan ana karatun ayoyi na Alƙur'ani masu bayanannun ma'anoni, sai ka dinga jin waɗanda ba sa kankancewa da gamuwa da murin alƙiyama suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo musu wani alƙur'anin wanda babu laifin ta gumaka a ciki, ko kuma ya musanya alƙur'anin da kansa.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
To ce ne musu ba zai kamace ni musanya alƙur'ani a bisa sha'awar kaina ba.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni ba na bin komai sai abin da ake wahayinsa zuwa gare ni.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Wallahi haƙiƙa ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa Ubangiji na.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به.
Ce ne da Allah ya ga dama da ban karanta muku wannan littafin na Alƙur'ani ba, kuma da ban sanar da ku shi ba.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبلي.
Ai ku tuna ku gani, na zauna cikin ku shekara 40 kafin a bani Alƙur'anin, ban ce da ku Allah ya bani komai ba.
أفلا تعقلون.
Dan me ba ku gane cewa tun da na zauna shekara 40 a cikin ku ban ce Allah ya bani ba, yanzu kuma da na ce Allah ya bani ba za ku gane cewa shi ɗin ne ya bani ba?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا لو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci daga wanda ya kaji ƙarya ya danganta wa Allah abokin tarayya, ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Alƙur'ani sanda suka zo masa.
إنه لا يفلح المجرمون.
Hakika lamarin mujrimai ba za su rabauta ba.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم.
Suna bautawa ba Allah ba abin da bautarsu ba za ta amfana musu komai ba, kin bautar ma ba zai cutar da su da komai ba.
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Ko suna cewa waɗannan gumaka su ne masu yin ceto gare su nan ga Ubangiji.
قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض.
To tambaye su, yanzu ku ne za ku labarta wa Allah wani abin da ku sanar da Allah wani abin da bai sani ba a cikin sammai da ƙasai? Ashe dama akwai wani abin bauta a cikin ƙasa wanda Allah bai san shi ba, da inda ya san shi da akwai shi ai da ya faɗa mana. To ku za ku labarta wa Allah abin da da bai san shi ba?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wallahi tsarki ya tabbata wa Allah gabanin sifanta shi da cewa akwai wani abin da yake akwai shi a cikin samuwa wanda Allah bai san shi ba. Sannan ya girmama gabanin abin da ake suke shirkanta shi da shi.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
Da can mutane ba su kasance ba sai mutane da suke rayuwa kan addini guda ɗaya, shine addinin musulunci. Tun daga Annabi Adamu har zamanin Annabi Nuhu duk musulunci ake. An ce kuma zamanin Sayyidina Ibrahim har zuwa zamanin wanda ake ce masa Amru ɗan Lihayyu. To daga nan ne abubuwa suka fara canjawa, sai mutane suka dinga sassaɓawa, wasu kafirce, wasu musu ba da gaskiya da Ubangiji.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Ba dan kalmar nan da ta gabata daga Ubangijinka ba da jinkirta wa musulmi al'umma zai musu jinkiri da azaba har zuwa tashin alkiyama, to da ya gaggauta musu hukunci a duniya da a cikin abin da suke sabawa a cikinsa.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه.
Suna cewa me yasa ba a sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya daga ubangijinsa ba?
فقل إنما الغيب لله.
To ce ne musu sanin abin da ya buya ya tabbata ga Ubangiji.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ku yi sauraron azaba in ba ku ba da gaskiya ba, ni ma ina cikin masu sauraron azaba nan tare da ku.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا.
Idan muka ɗanɗana wa mutane wani abu na rahama mu, shine ruwa ko samun kaka mai albarka, bayan tsananin talauci da ya shafe su, sai su dinga cewa
إذا لهم مكر في آياتنا.
sai su dinga makirci a cikin ayoyinmu.
قل الله أسرع مكرا.
To shi ne Allah ne mafi garajin sakamakon makirci.
إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Wallahi manzanninmu suna rubuta dukkanin abin da kuke makirci da shi.
هو الذي يسيركم في البر والبحر.
Shi ne sarkin da yake tafiyar da ku a cikin jiragen ruwa sanda kuke cin koguna, yake tafiyar da ku a cikin motoci ko akan raƙuma sanda kuke tafi akan doron ƙasa. In ya ga dama sai mutum ya hau jirgin ruwan, Allah sai ya tsaye da jirgin a cikin doron ruwa, ya kasa gaba ya kasa baya. In ya ga dama sanda mutum ya shiga mota sai Allah ya tsaye da motar ta kasa gaba ta kasa baya, dan ya tsina ma yana haka.
Ana tafiya da mota kawai sai ta lalace, kuma har sai da za a yi.
حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان.
A sai lokacin da zama kun kasance a cikin jirgin ruwa, to sai jirgin nan yana gudana da su a cikin kowane wato yanayi da iska mai taushi tana kada wannan jirgi yana tafiya akan doron ruwa, sai su dinga farin ciki da abin da suke ciki na ni'ima na tafiya wannan jirgi. To suna cikin wannan ni'imar sai Allah ya kawo wata iska mai ƙarfi, shikenan sai ta kakkare wannan jirgin, sai kun fata zo musu da kowane guri wanda za ta kewaye da su.
وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
A wannan hali za su tabbatar da cewa wato su an kewaye da mutuwa tare da su, ba sauran rayuwa tare da su. Iska ta kawo ta zo ta kakkare jirgin, kawai abin da ya rage ya warga su ƙara su faɗawa cikin ruwa, sai su dinga kiran Allah, suna kaskantar da kai zuwa gare shi, suna neman ya taimake su ya tsere da su daga wannan hali. Suna cewa wallahi idan Allah ya tsere da su za su kasance daga ma'abota godiya a cikinsa, za su kaɗe tashi.
فلما أنجيهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Amma da zaran Allah ya tsere da su daga wannan hali da suke ciki, sun ga cewa sun samu kuɓuta, sai kuma su koma suna yin shirka da Allah ba da haƙi ba.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Ya ku mutane, lalle sakamakon zaluncin ku ya tabbata akan kawukan ku.
متاع الحياة الدنيا.
Amfani ne kaɗan na rayuwar duniya.
ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomaku ta tabbata zuwa gare mu, za mu labarta muku da abin da kuke aikawa kuma mu saka muku.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام.
Hakika dai misalin rayuwar duniya kan misalin ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, da ya sauka sai ya cuɗanya da abin da yake na tsirran ƙasa, da ya cuɗanya da shi sai kuma ya fito da tsirrai suka dinga fitowa daga abin da mutane suke ci na daga alkama da sha'ir da waninsu, da abin da kuma dabbobi suke ci na ciyawa da waninsa.
حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Har sai da ƙasa ta ɗauki adanta da wannan tsirrai, sannan ta caɓa ado, waɗanda suke kan ƙasan nan suka dinga zaton cewa su masu iko ne kansu dawoma a kanta, su zauna wato suna cin ɗan itace ta da sauran irin abu da ke na ni'imata. Shikenan sai lamarin bai zo mata, azaba ta zo mata a cikin dare ko da cikin lokacin wuni, sai muka mai da wannan ƙasa ta zama girbabbiya kamar abin da aka daddatse aka girbe shi da abin da yake na magirbi.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Irin haka muke bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
والله يدعو إلى دار السلام.
Allah yana kiran ku zuwa gidan lahira don ku imani ku samu kyakkyawan sakamakon aljanna.
ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ina shiryar da kuma da ya ga dama zuwa tafarkin sama da ci.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Wallahi waɗanda suka kyautata da imani suna da sakamako na aljanna, bayan aljanna kuma da kuma ƙari kan aljanna shine ganin Ubangiji.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Ba wani abin da yake na baga fuska wanda zai lullaɓe musu ko kuma baƙin ciki wanda zai same su idan sun shiga aljanna.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ita aljanna Allah ya ta dan amura daɗi a cikinta. Ba wani abin da yake na damuwa wanda mutum zai yi. In an shiga aljanna babu sallah, babu alwala, ba azumi, ba zuwa haji, babu zakka, ba ciwon kai, ba ciwon ciki, ba mutuwa.
Ba kashi, ba fitsari. Sai dai a ta ci, a ta ci, wato jiki yana ƙara yin kyau. Duk wani abu na ce wannan wahala ce, babu ita, babu a cikin aljanna. Eh, wahala duk an gama ta a duniya. Can ku gida ne na mura daɗi kawai da nimar Ubangiji. Allah ka ba mu.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Idan kaga za ka yi sallah aljanna, sai idan kai kake so. Eh, sun kai kaga dama. Da yawa akwai wanda yake shi a duniya akwai abin da ya fi jin daɗi. Akwai wanda shi a duniya ba abin da ya fi sha'awa irin yana ya ɗauki littafi yana karatu. Malami ya fi jin zaƙin yi karatu. To a karatu kuma wahala ce. To idan a aljanna ka ce kana so kai karatun, Allah sai ya kaddara maka, sai a kawo maka littafin da kake so sai ya karanta din. In so kake ka je ka ajiye littafi gaban malami ya koya maka, sai a kera maka malamin sai ya koya maka. In so kake yi a cikin aljannar kuma, wato ka ga cewa gashi kana sallah, sai a sa kai sallah. Tunda ya ce fiha ma tace anfusu, duk abin da nake so akwai a ciki. Saboda haka in wahala ce ma kake so, tunda ya ce duk abin da kake so sai ya maka, to sai ya sa kai wahalar tunda kai kake so. Eh, kai ke buƙata. Eh, Allah ka ba mu.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne ‘yan aljanna, su ne masu dawo cikinta, ba za su fita ba har abada.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها.
Wanda suka aikata mummuna, sakamakon mummuna shine mummuna kamar sa.
وترهقهم ذلة.
Kaskanci yana lulluɓe musu a cikin wuta.
ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
Ba su da wani mai tsarewa daga azabar Ubangiji, fuskokinsu kai kaci an yanko musu wani yanki na dare mai tsananin duhu an shafa a cikin fuskokinsu.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne masu dawo masu yinta, ba za su wuta ba har abada.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم.
Ka ambata ran da muke tashin halittu baki ɗayansu, sannan mu dinga cewa da mushrikai, ku zauna inda kuke, wato da ku da abokan tarayyar nan taku na gumaka, sai mu ware tsakaninsu da tsakanin muminai.
وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Abokan tarayyar su za su dinga cewa ba su suke bautawa ba a duniya, a nan za su musanta bautar da suke musu.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Gumaka suna cewa Allah ya isa mai shaida tsakanin su da su, lallai su marafkana ne ga barin bautar da suka yi musu a duniya.
هنالك تبلو كل نفس ما أسرفت وردوا إلى الله موليهم الحق.
A wannan lokaci ne, a wannan rana ne kowace ne take bayyana abin da ta gabatar na gaskiya, aka mai da bayi zuwa Allah maulansu, mataimakinsu na gaskiya.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Abin da suke kage na ƙarya ya kau gabaransu a wannan rana.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر.
Sai ne musu wane ne yake arzuta ku daga yake arzuta muku ruwan sama daga sama? Wane ne yake wanda yake arzuta muku tsirrai daga cikin ƙasa? Ko kuma wane ne wanda yake mallakar ji da gani yake halittar su? Wane ne wanda yake fitar da matacce daga cikin rayayye, yake fitar da rayayye daga cikin matacce? Waye wanda yake tsara lamarinsa a tsakanin halittu?
فسيقولون الله.
Sannan za su gaya maka Allah ne.
فقل فلا تتقون.
To sai ne masa kun san haka, me yasa ba ku ba da gaskiya da Allah din?
فذلكم الله ربكم الحق.
Wanda yake wannan halicce halicce shine Allah ku na gaskiya, mun shi za ku bautawa.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Babu wani abu bayan gaskiya sai bata.
فأنى تصرفون.
Dan me ake kawar da ku gaban imani bayan tsayuwar hujjoji a gaban ku?
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Kamar haka ne Allah ke bayanin ayoyi ga mutane da suka kafirce, sannan su ba sa ba da gaskiya da Allah.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ka tambaye su daga cikin gumakanku akwai wanda yake da ikon da zai faro halitta sannan ya ƙarar da ita sannan ya sake dawo da ita bayan ta mutu?
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
Za su gaya maka babu wanda zai iya. To sai ka ce da su Allah ne yake kago halitta ya kera ta bayan bai ga wani misali a cikin ta ba.
Sannan kuma ya kashe ta ya sake dawo da ita sanda ya ga dama.
فأنى توفكون؟
Me yasa ake kawar da ku gabar imani da Ubangiji?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟
Ce ne da gumakanku akwai mai shiryawa zuwa gaskiya?
قل الله يهدي للحق.
Ce ne Allah ne sarkin da ke shiryawa zuwa gaskiya.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي؟
Yanzu wanda yake shiryarwa zuwa gaskiya shine Allah, shi yafi dacewa a bi, ko ko wanda baya shiryar da komai sai dai ma shi a shiryar da shi shine gunki shi dace a bi? Baya shiryarwa zuwa komai sai dai shi a dora shi akan abin da ake so. Shi ya cancanta a bi shi ko ko Allah?
فما لكم نعم.
Allah ne ya cancanta a bi shi.
فما لكم
Me yasa me kuke wannan mummunan hukunci?
كيف تحكمون؟
Me yasa kuke wannan bataccen hukuncin?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Yawancin su ba sa bin komai sai zato.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Shi ko zato wallahi baya wadatar da komai da gaskiya.
إن الله عليم بما يفعلون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da suke aikatawa kuma sai ya saka musu.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله.
Ba zai yi a ce wannan alƙur'anin ƙirƙirarsa aka yi aka zo da shi a ce ba da wajen Allah yake ba.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Sai dai alƙur'ani ya sauka ne don ya gaskata abin da aka saukar kafin shi na littafai da kuma wato bayanin dukkanin abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi na hukunce-hukunce, wanda kuma babu shakka a cikin cewa shi alƙur'ani daga Allah yake.
أم يقولون افتريه.
Wani yayi suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙirƙiro alƙur'ani.
قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To sai ka ce da su ya sallallahu alaihi wasallam, kuma ku zo da alƙur'ani, ku zo da misalin sura ɗaya. Tunda kun ce shi ya kawo waye, to kuma ku kawo. Amma ya zama da za ku kawo, ya zama kun kawo adadin kamar sura ɗaya, ko da wato suratul kautsar ce, amma ta dace da alƙur'ani a cikin fasaharsa da isa matuƙa cikin balagarsa da kuma wato ba da labarin gaibu da kuma wato ƙwarewa cikin iya wato zarango na ƙirarsa, tunda kuma larabawa ne kamata ya tafi kawo.
إن كنتم صادقين.
In kun kasance masu gaskiya cikin wannan.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تاويله.
Wanda sun karyata ne da abin da ba su kewaye da saninsa ba, sannan fassararsa ba ta zo musu ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم.
Kamar haka ne waɗanda ke gabanin su yi karyata da annabawansu.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ka duba ka gani ya sallallahu alaihi wasallama ya ƙarshen azzalumai ya kasance.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Akwai daga cikin su wanda ke ba da gaskiya da alƙur'ani, akwai wanda kuma baya ba da gaskiya da alƙur'anin.
وربك أعلم بالمفسدين.
Ubangijinka ne masani da ma'aunata daga cikin bayansa.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم.
In sun karyata kai annabi sallallahu alaihi wasallam, to ce ne sakamakon aiki na fa ya tabbata gare ni, kuma sakamakon naku ya tabbata gare ku.
أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Lalle ku kubutattu ne daga abin da nake aikatawa, ni ma kubutacce ne daga abin da kuke aikatawa.
منهم من يستمعون إليك.
Akwai daga cikin su wanda yake kyakkyawan sauraro zuwa gare ka in kana karatun alkur'ani.
أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون؟
Zaka ga kana karantawa suna jin ka, suna sauraron ka. To suna ji amma ba sa ba da gaskiya da kai. Dan haka ya sallallahu alaihi wasallama, kai ne zaka shirye waɗanda suke kurama ko da sun kasance ba sa hankalta wa'azin naka.
ومنهم من ينظر إليك.
Akwai daga cikin su wanda yake duba zuwa gare ka.
أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون؟
Yanzu ya sallallahu alaihi wasallam, kai zaka iya shirye da makafi ko da sun kasance ba sa gani?
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Wallahi Allah baya zaluntar mutane komai.
ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Sai dai mutane su suke zaluntar kawukansu.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم.
Ka ambata sanda muke tashin su, za su tashi wato ba sa iya fahimtar junansu farkon tashi sai misalin sa'a ɗaya kawai, amma daga nan kuma kowa zai ta kansa, ya zama wannan bai san matarsa ba, bai san 'ya'yansa ba, kowa zai zama ya ruɗe ta kansa ta fushi shi.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi masu karyatawa da gamuwa da Ubangiji da alƙiyama sun taɓe.
وما كانوا مهتدين.
Ba su kasance shiryayyu ba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, in mun ga dama sai mu nuna maka Wani abu kaɗan daga abin da muke musu alƙawari na azaba sai ka gan shi a rayuwarka. In mun ga dama kuma to sai mu karɓi ranka kafin wato mu nuna maka abin da za mu yi na azabar tasu. To dai ko mun nuna maka ko da mu nuna maka dai ko kuma su sace mata zuwa gare mu ji Ubangiji.
ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Sannan wallahi Allah mai shaida ne kan abin da suke aikatawa.
ولكل أمة رسول.
Kowace al'umma mun aiko manzo mai kira ga Allah zuwa gare ta.
وإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Idan manzon namu ya zo musu da gaskiya sai a dinga hukunci tsakaninsu da adalci, su ba za a zalunce su da komai ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu yaushe ne wannan alƙawari da za a yi musu na tashin alƙiyama in ya kasance mai gaskiya a cikinsa.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Shi ne ba na mallakar wani amfani a kan kaina in jawo shi ko kuma in kawar da abin da yake na cuta a kaina sai idan Allah ya so haka da gare ni.
نعم، لكل أمة أجل.
Kowace al'umma tana da lokacin da Allah ya kaddara na halakar da ita.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan lokacin nasu ya yi ba za su wuce lokacin nan da misalin sa'a ɗaya ba, ba kuma za su yi masa jinkiri da misalin sa'a ɗaya ba.
قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Ce ne ku bani labari idan azaba Allah ta zo muku a cikin dare ko ta zo muku a cikin wuni, menene kuma abin da kuke garaje da shi na azabar Ubangiji?
أثم إذا ما وقع آمنتم به.
Zaunawa za ku yi sai azaba ta fara sauka sannan ku ba da gaskiya da ita.
آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
Idan kun zauna ba ku ba da gaskiya ba sai azaba ta zo, Allah ba zai karɓi imanin ku ba. Abin da zai ce da ku sai yanzu ku ba da gaskiya din, bayan da can kuna cewa maza maza a sauka muku da azaba, sai yanzu ku mana imani irin na Fir'auna.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد.
Sannan a ce da masu zalunci ku zaɓi azabar ƙonuwa da dawwama cikinta.
هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Ba kuma yake muku sakamako da shi ba sai abin da kuke aikatawa mummuna.
ويستنبئونك أحق.
Suna tambaya ka ya sallallahu alaihi wasallam, wai shin abin da kake musu alƙawarin nan nasu shi na alƙiyama lalle gaskiya ne kuwa?
هو.
Shi abin da kake musu alƙawarin nan tashin alƙiyama?
قل وربي.
Ce ne musu i. Ina rantsuwa da Allah mahalicci na.
إنه لحق.
Wallahi tashin alƙiyaman nan fa gaskiya ce.
وما أنتم بمعجزين.
Kuma idan ta zo kuma za ku yi tsere mata ba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به.
Wallahi idan lokacin yayi da kowace rai za a ce abin da yake na doron ƙasa gaba ɗaya nata ne, da ta miƙa ta fanshi kanta daga musibar wannan ranar in za ta iya hakan za a karɓa gare ta.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Suka asirce nadama tsakaninsu a lokacin da suka azabar Ubangiji.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Aka yi hukunci tsakaninsu da adalci, su ba za a zalunce su da komai ba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, duk abin da ke sammai da ƙasa mulkin sa ya tabbata ga Ubangiji, mallakar su da halittar su da bautar su.
ألا إن وعد الله حق.
Na'am, lalle alƙawarin Allah da alƙiyama gaskiya ne.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin haka.
هو يحيي ويميت.
Allah ne mai kashewa shine mai rayawa.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai ku don ya saka muku.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ku mutane, lallai wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, shine Alƙur'ani da Allah ya baku, da kuma waraka ga abin da yake cikin zukata, shine aƙidoji wato lafiyayyu wanda za a dinga wanke zuciya da su, da kuma shiriya daga bata da rahama ga mutane mu'minai.
قل بفضل الله وبرحمته.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama da fifikon nan ne na Allah ko kuma da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kuma rahaman nan tasa.
فبذلك فليفرحوا.
To wannan guda biyun da aka ambata lalle su dinga farin ciki da su, a dinga farin ciki da fadlullahi, a dinga da rahmatullahi, fifikon Allah da kuma azabar Allah. To kuma in ka ga dama ka ce fadlullahi manzon Allah, rahmatullahi manzon Allah, a dinga farin ciki da manzon Allah alaihi salatu wasalam a lokacin wato lokacin haihuwarsa.
هو خير مما يجمعون.
Yin wannan shi fa alkhairi daga abin da duk suke tarawa.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Ce ne kuma ni labari abin da Allah ya halitta muku na daga arziki, sai kuke sanya abin halittawa daga cikinsa, kuke sanya abin haramtawa daga cikinsa.
قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Ce ne yanzu wannan abin da kuke na haramta Abin da Allah bai haramta ba, da halatta abin da bai halatta ba, Allah ne muku izinin ku haka ko ku ne ku ne Allah kage ne?
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
Kuma su masu kaga wa Allah ƙarya, menene zaton su Allah ran alƙiyama? Suna ganin zai ƙyale su, zai musu hukuma ba?
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ma wucin fifiko ne ga mutane.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai da yawancin su ba sa gode wa Ubangiji.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Ya sallallahu ya ku waɗannan jama'a tamu, ko kasance kuna aikata wani abin da yake na aiki ba, to ko kuma abin da za ku faɗa a cikin zukatanku ko kuke kwatanta shi, face Allah ya ce muna nan tare da ku sanda kuke kutsa cikin sa, mun san abin da kuke yi.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Sannan ba abin da yake ɓuya gaban ilimin Ubangijinka, abin da misalin ƙwayar zarra ne ko mafi ƙanƙanta da gare shi ne, wanda yake a cikin ƙasa ko kuma a cikin sammai, mafi ƙanƙanta daga wannan ko mafi girma daga gare shi, wace duk Allah ya tabbata shi a cikin Lauhul Mahfuz.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, wallahi waliyan Allah ba tsoro gare su ran alƙiyama, sannan ba su da wata damuwa, ba za su yi baƙin ciki ba ranar alƙiyama.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su wane ne su? Allah sai ya ce su ne waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, sannan suka kasance suna tsoron Ubangiji.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ma'abuta wannan albishir ya tabbata gare su a rayuwar duniya da kuma lahira. Albishir ya tabbata gare su a duniya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan da cewa a ru'ya saliha, ru'ya managarciya wanda za a dinga gane masa ita. Su waɗannan auliya'ullahi, wato Allah yakan girmama su da a dinga gane musu a ru'ya, sai a dinga gane musu abin alkhairi. Sai ka ga mutum wato shi yana can bai san ma me kake ba, amma yau sai Allah ya gwada maka cewa ka yi mafarki, ka gan shi a cikin wani babban makami na kusanci da Allah. Gobe ka sake wannan mafarkin, jibi ka sake, akai akai akai, sai ka dinga gani, ko ka gaya masa ko ba gaya masa ba. To yana cikin alamar wato waɗanda Allah ya ba su muƙamin wilaya. To kuma a nan Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa auliya'ullahi ya musu alƙawari guda biyu. A ran alƙiyama ba su da tsoro, sannan kowa yake firgita yana tsorace su ba za su yi wannan tsoron ba, sannan ba su da wata damuwa a ran alƙiyama. To sai ya ce menene sharɗin wilayan nan? Sai ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Wato wilaya sharaɗinta wurin Allah shine imani da taqwallahi. Wanda duk Allah ya girmama shi da imani, sannan ya girmama shi wato da taqwallahi, ga imani ga tsoron Allah, to yana shi auliya'ullahi, ko ya sani ko bai sani ba, ko an gaya masa ko ba a gaya masa ba. Wayannan guda biyu su ne sharaɗin samun imani wato da taqwallahi wurin Ubangiji subhanahu wataala. Ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Tabari ya rubuce shi a cikin Al-Kabir nasa, al-Imam Abu Nu'aym shi ma ya kawo a cikin Akhbaru Asfahana, wanda yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, su waye auliya'ullahi? Sai ce man idza ru'u zikrallah, su ne wanda idan an gansu sai a tuna Allah, su ne auliya'ullahi. Akwai mutanen da haka Allah ya su, saboda su a iya rayuwarsu ba san wani abu ba sai Allah subhanahu wataala. Babu abin da suka sani illa su zauna su tarbiyyar al'umma, su koya wa al'umma sanin kitabun lahi, su koyar da sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ja mutane zuwa ambatan Allah. Saboda haka da an gansu wannan abin da suke shi ne zai faɗo maka. Kana ganin su sai ka tana da karatu, sai ka tana da zikirin lahi. To irin waɗannan in ka gansu, wanda in ka gansu za ka tuna Allah, manzo Allah ce su ne auliya'ullahi. To su kuma ba da wani abu ake ba su wannan matsayi ba, sai kai wannan matsayin sai da wannan abin da Allah yake gaya mana, tsoron Allah ne ciki a kansa, ga tsoron Allah ga kuma imani da Ubangiji, kuma sannan sun tafiyar da rayuwarsu gaba ɗaya a cikin abin da yake yadda da Allah subhanahu wataala. Saboda kana ganin su sai ka tuna Allah subhanahu wataala. Eh. Ba dan an ce wannan waliyi ne kuma ka ce sai an ga karama tare da shi. Akwai bai na.
Za a sami su burjik suna nan ba sa karama ko guda ɗaya. Akwai su. Saboda haka ita ka zama waliyi wani abu ne daban, kuma ka samu karama wani ƙari ne kuma kan wilaya ɗin.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
ولا يحزنك قولهم.
Waɗansu ya sallallahu alaihi wasallama suke ce maka kai ba manzo ne na Allah ba, kada ya ɓata maka.
إن العزة لله جميعا.
Wallahi buwaya dai ta Allah ce baki ɗayanta.
هو السميع العليم.
Allah ne masani da halittarsa, shi ne masani da tsarinsa a cikin so.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض.
Na'am, lalle duk abin da ke sammai da gaske na Allah ne, mallaka su da halittarsu da bautar su.
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء.
Waɗanda suke bautawa ba Allah ba, ba abokan tarayya ne na Ubangiji ba.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zato cikin bautar wani Allah.
إن هم إلا يخرصون.
Su ba su kasance ba sai suna cikin abin da yake na ƙarya a cikin bautar wani Allah.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Shi ne Allah da ya halitta muku dare don ku dinga samun hutu da nutsuwa a cikinsa. Ya halitta muku wuni mai ganawa wanda za ku tashi kuna neman rayuwarku a cikinsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu jin wa'azi jin karɓa.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Suka dinga cewa Allah maɗaukin sarki ya riƙe ɗa. Sarki ku ya tabbata wa Allah gaba da riƙon ɗa.
هو الغني.
Allah ne mawadaci gaba da ɗa da abokin tarayya.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Ubangiji ne.
إن عندكم من سلطان بهذا.
Sai musu gaya musu, kuna da hujja akan wannan ku da dangantawa Allah abokin tarayya?
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Ko ku dai kuna gaya Allah abin da ba ku da ilimi a kansa ne?
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Gaya musu, wallahi masu ƙagawa Allah ƙarya ba za su rabauta ba a duniya ko a lahira.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Jin daɗi ne kaɗan da za su ji daɗi da shi, sannan kuma su koma zuwa Allah su karɓi azaba matsananciya saboda abin da suke kafircewa da shi.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Wannan aya da makaranta ta baya suna cin ayoyi da suke nuna wato juriya da haƙuri irin Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala babu abin da ya tsana a duniya irin shirka. A haɗa wani da shi a cikin bauta. Ittakhadha Allahu waladan subhanahu. To irin wannan dangana masa abokin tarayya da ake yi, Allah ya tsana haka, baya ƙaunarta. To kuma ya ce baya so, amma kuma ana yi. Kuma shi ne ya fi kusa da kama kowa, kai masa abin da baya so, kuma ya fi kowa dama na yi maka abin da yake so, amma ka yi masa abin da baya so, kuma ya taimaka abin da kake so, ya ƙyale ka. Wannan shi yake nuna juriya da haƙuri na Allah subhanahu wataala. Ka gaya masa abin da baya ƙauna, kuma yana da yadda zai da kai, ba don ka fi ƙarfinsa ba, kuma ya ƙyale ka. To kuma don haka daga cikin hikimar wannan akwai rarrashi. Kai mutum idan ka tuna cewa ko wani ya ci mutuncinka, ya keta alfarmarka, ko ya zage ka, to ka rarrashi kanka da cewa ai ubangijin ma da ya halicci kowa ya halicci halitta, shi ma ai ba ƙyale shi ba. To kuma kai dan me zaka damu kanka dan an keta mutuncin, an keta alfarmarka? Idan mutum ya san wannan cewa ga khaliqu samawati wal ardi shi kansa bai tsira ba, ana yi masa abin da yake kamar zagin ne a tare da shi, amma ya jure, ya haƙuri, ya ƙyale, to sai mutum ya dinga rarrashin kansa da wannan. Shine wasu baituka wanda suke da alaƙa da wannan fasar wannan aya. Imamu na Suyuɗi yana cewa wato tallahi law ayanil insanu Jibrila la budda linnasi min qalin wa min qila. Yace wallahi da za a ce mutum dan kusanci da Allah a ce zuwa yake ma malaika Jibril yana zuwa suna hira da shi, ina ganin Jibril da idansa, to la budda linnasi min qalin wa min qila, ba makawa sai mutane sun ce ku ce a kansa, ba kowa zai ji da shi ba. Ce kad qila lillahi aqwalu mu'ajjalatu tutla idza quri'a alqur'anu tartila. An gaya wa Allah maganganu barkatai wanda kullum ga sunan ana karanta su sanda ake karanta alqur'ani karantawa. Faqila inna lahu ibnan wa sahibatan zuran alaihi wa buhtanan wa ta'dila. Aka ce Allah yana da ɗa, aka ce Allah yana da mata, Dan ƙarya a gare shi da musanyawa da ƙarya da rashin mutunci ake wa Allah. A ƙarshe yake cewa hadhi maqalatun fillahi khaliqi. Shi fa ɗan adam wannan irin kalmar sa kenan akan Allah ma da ya halicce shi. Abin da yake masa kenan. Fa kaifa fina idza qila ma qila. Domin kuma menene mu idan an faɗa abin da aka faɗa akan mu? Tunda rabbul izzatin ma bai tsira ba. To kai kuma wane ne kai? Eh. To Allah subhanahu wataala yana irin wannan dan ya koya mana juriya da haƙuri da mai da lamari zuwa gare shi.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, labarta musu labarin mutanen annabi Nuhu lokacin da yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, idan zamana a cikin ku ya tsananta a gare ku, ina karanta muku ayoyin Ubangiji, ina muku wa'azi da su, to ni na dogara ga Allah.
فأجمعوا أمركم وشركاءكم.
Ku tattara lamarin ku baki ɗaya da abokan tarayyarku.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Sannan kada lamarin ku ya kasance a rufe a kaina, sannan kada ku yi asirce, ku yi duk abin da za ku yi, kada ku saurara mu akan ku halaka ne, duk abin da ku za ku ke so za ku aikata mu.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
Ni ba ruwana da kuna dogara ga Allah. In kun ba da baya gaban abin da nake muku aje da shi, to ni ban tambaye ku lada bisa ida ake na gare ku ba.
إن أجري إلا على الله.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah Ubangiji.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga masu baya da gaskiya da Allah.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف.
Sai suka kare tashi, sai muka tsere da shi a cikin jirgi da shi da wanda suka ba da gaskiya da shi, su kuma muka wato shafe su, muka mai da annabi Nuhu da wanda suka ba da gaskiya da su ne masu maiwa a bayan ƙasa.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Sai muka natsar da waɗanda suka kare ta da ayoyin, muka duba ka gani ya ƙarshen makareta manzanni ya kasance.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل.
Sannan muka dinga aiko manzanni bayan annabi Nuhu zuwa mutanensu, kamar annabi Ibrahim da annabi Hudu da annabi Salihu, suka dinga zuwa wa mutanensu da hujjoji bayanannu, amma ba su ba da gaskiya da su ba saboda ƙaretawarsu da su.
كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Haka nan muke ɗaurewa cikin zukatan masu yin shishigi ba sa ba da gaskiya da Allah.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Sannan muka aiko bayan su zuwa annabi Musa da annabi Harunu, muka aiko Fir'auna da shi da ɗan uwansa annabi Harunu, amma sai muka aike su ayoyin nan namu guda tara, amma sai Fir'auna da mutanensa ya zama sun girma kai gabanin su, ba su kasance mu ne ba.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Lokacin da gaskiya ta zo musu daga manzanninmu, sai suka ce wannan tsafi ne abin bayyanawa.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم
Annan Musa ya ce za ku dinga cewa da gaskiya sanda ta zo muku kuna mai da ita kuna cewa tsafi ce?
أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Ya ce yanzu wannan abin da na kawo muku shi na nuna muku tsafi ne, kuma kun san matsafa duk inda suke ba sa rabauta.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Sai suka ce da annabi Musa wai ya zo musu ne dan ya kawar da su gaban abin da suka samu iyayensu a kai na bautar gumaka, kuma ya zama shi ne zai zama mai mulki a kansu a cikin doron ƙasar Misira. Suka ce ba za su ba da gaskiya da shi ba.
نعم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Sai Fir'auna ya ce ku zo mun da dukkanin matsafi gwani cikin sanin ilimin tsafi.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Lokacin da matsafan nan suka zo masa, sai annabi Musa ya ce da matsafan, to ku jefa abin da za ku jefa.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Lokacin da suka jefa abin da za su jefa na igiyoyi da ke tare da su da kuma sanduna, sai annabi Musa ya ce to wannan abin da kuka kawo fa tsafi ne.
إن الله سيبطله.
Kuma yanzu yanzu nan Allah zai lalata shi.
إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Wallahi Allah baya gyara ladan waɗanda suke mabannata.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa ko da mujrimai sun ki wannan.
فما آمن موسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Babu wanda ya ba da gaskiya daga mutanen Fir'aunu sai waɗansu yanke daga cikin ‘ya'yansa, wato ‘ya'yan mutanen Fir'aunu ɗin, kuma sun ba da gaskiya a tsorace daga Fir'aunu da shi da mutanensa, suna jin tsoron in aka ji sun ba da gaskiya za a kashe su.
وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Wallahi Fir'aunu mai girman kai ne a doron ƙasa, wallahi Fir'aunu yana cikin maɓannata.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Annan Musa ya ce, ya ku mutane na, in kun kasance kun ba da gaskiya da Allah to ku dogara a gare shi in kun kasance musulmi.
وقالوا على الله توكلنا.
Suka ce mun dogara ga Ubangiji.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Ya Ubangiji mu, kada ka sanya mu fitina ne ga mutane azzalumai.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Ka tsira da mu da rahamarka daga mutane kafirai, mutanen Fir'aunu.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Sai muka wahayi zuwa Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna cewa ku riƙi gidajenku a cikin Misir da zama su ne masallatanku. Dan idan kun fito za su gan ku, za su kashe ku. Ku sanya masallatanku zama su ne, wato gidajenku su ne masallatanku. Irin yadda lamarin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya fara, ana firgita su, ana karkashe su, ana wulaƙanta su, haka lamarin manzon Allah ya fara. Yadda ake a Makkan nan ana kashe musulmi raunana a farkon musulunci, to su ma haka aka nemi mutanen Annabi Musa. A ƙarshe kuma yadda Allah ya mutanen Annabi Musa, haka Allah ya mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka shafi abokan gabar kuma aka tabbatar da addini.
وبشر المؤمنين.
Lallai ka albishir ga mu'mine da nasara da aljanna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Annan Musa ya ce, ya Ubangiji, kai ne ka baiwa Fir'auna da shi da mutanensa, ka ba su kayan ado da dukiyoyi a cikin rayuwar duniya.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Ubangiji, ka ba su don su dinga ɓadda mutane ga barin addininka.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
To ya Ubangijinmu, inda ke musu wannan baiwa kuma gashi suna tarewa ga barin addininka da ita. To Allah ka shafe wannan dukiya tasu. Ya zama duk abin da suka mallaka na gwalagwalan nan ka mai da su su zama duwatsu. Aka mai da gwal ya zama tsingaro. Sannan ka ɗaure cikin zukatansu kar su ba da gaskiya har sai sun ga azaba matsananciya.
نعم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Allah ya ce, ya Musa da ya Annabi Harunu, an amsa addu'a ku, saboda haka ku ci gaba ku daidaito akan kira zuwa kaɗaita ni.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Amma kada ku bi tafarkin waɗanda ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Allah ya ce da Annabi Musa da Annabi Harunu, kun yi addu'a na karɓa. Saboda haka kar ku kuma wato garajen cewa ai maza maza a musu azaba. Saboda haka da aka ce an karɓi wannan addu'a tasu, sai aka riƙe wannan azaba, Allah bai yi ta ba sai bayan shekara 40. Sun roƙa an ce an yadda, amma sai da aka shekara 40.
نعم.
A duba ga yadda Allah yake wannan akan annabawa. Saboda haka wai makiraye zuwa Allah wahala da tsawon lokaci a ta wahala shi ba abu ne faro ba. Tunda annabawa ma gashi wato sun ɗanɗana irin wannan. Amma kuma a ƙarshe dai nasarar su Allah yake ba nasara. Allah yana tsawaita tafiyar a ta wahala su ɗin don ya tara musu lada kuma ya ƙara makamusu da martabarsu a gurinsa. Kuma a ƙarshe ya tabbatar musu da nasara.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Da halakarwa ta zo, Allah sai ya tsallakar da banu Isra'ila wannan kogi wanda ya biyo shi Fir'auna da mutanensa suka biyo Annabi Musa ɗin da shi da banu Isra'ila. Suka biyo su don su kashe su. Ana zuwa wannan kogi sai Annabi Musa ya daki wannan kogi da sandansa sai ya tsage biyu. Sai Annabi Musa ya tsallake da shi da banu Isra'ila. To bayan sun wuce, Allah ya tsallakar da su.
نعم. حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai bayan Annabi Musa da mutanensa sun wuce tsaf, Sai shige lafiya ƙalau. Sai Fir'auna ya fara wato burga, ina gaya mutane su, kun gani yanzu, ku dubi, saboda girma na fannin kun ya tsage, saboda ni ne ya tsage, saboda haka ku zo mu tafi. Saboda haka suka fara shiga, sai da suka shiga na farko ya zama sun gama shiga gaba ɗaya, amma ba su fita ba. Na ƙarshe sun gama shiga, sai Allah ya ce kai ruwa haɗe da su. Allah ya tafi da su baki ɗaya. Shi Fir'auna kuma a sannan da ya tabbata mutuwa ta zo, a sannan kuma sai ya ce na yarda a yau babu wani Allah sai Allah da Banu Isra'ila suka ba da gaskiya da shi, kuma ni ina cikin musulmi. To an ce Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ya maza sai ya ɗebo taɓo sai ya toshe masa baki dan kada ya kalmar shahada. Don wannan abin da ya faɗa, la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'ila, ba a shiga musulunci da wannan. Sai da ce la ilaha illallah. Ba a shiga musulunci da cewa ana minal muslimina, sai ka faɗi la ilaha illallah. To kafin ya faɗa sai aka toshe masa baki. Eh. Allah ya ce sai yanzu.
نعم، آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce sai yanzu, shekara 40 ana kiranka akan ka ba da gaskiya kaki, sai yanzu daga mutuwa ka saba wa Allah tun kafin wannan lokaci, kuma ka zama daga cikin wato masu tabbata cikin azabar Ubangiji.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Dan haka a yau za mu tsere da kai da gangar jikinka dan ka zama aya waɗanda suke bayanka. Me yasa Allah ya wannan? Allah subhanahu wataala ya yi wannan saboda Fir'aunu ya cika zuciyarsa da zuciyar mutanensa da nuna musu girmansa. Da an ce Fir'aunin nan gaban su faɗuwa yake. Irin yadda suke ganin Fir'aunin nan suke jinsa, duk sun yadda Allah ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya yi la'akari da irin yadda Fir'aunu ya gina martabarsa da girmansa a cikin zukatan mutanensa, inda an nutsar da shi ya bata a cikin ruwa da ba za su yadda ba. Cewa za su yi girman Fir'aunu ya fi ƙarfin ya mutu a ruwa. Cewa za su yana nan, ba za su yadda da wannan abin da aka yi ba. Saboda haka Allah ya ce to yau zan tsere da kai da gangar jikinka, in fitar da gawarka waje don kowa ya ce wa Fir'aunu nan da shi ne ya mutu. Dan ka zama aya daga wanda za su zo daga bayanka. To kuma Allah ya masa wannan. Kuma Ubangiji subhanahu wataala dan ya tabbatar da wannan alƙawarin da yayi, yau shekara dubu nawa kenan da mutuwar annabi da shi mutuwar Fir'aunu. Zuwa yau wannan gawa ta tana nan a cikin gilas a gidan tarihi a Masar. In ka je za a nuna maka ita. Ya zama ƙwarangwal. Fuskarsa tana kallon sama a cikin gilas. Kuma Allah ya yarda ya tsare ƙwarangwal ɗin nasa, ana zuwa ana gani. Dan ya zama aya ga mutane wanda suke ganin cewa Fir'aunu ya fi ƙarfin mutuwa. Ga shi gawarsa ma an je wata bakin ruwa.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Lallai yawancin mutanen mu marabkana ne gaburan ayoyin mu, ba sa wa'azantuwa da su.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات.
Wallahi mun zaunar da Banu Isra'ila wuri na girmamawa, shine ƙasar Sham da ƙasar Misira, mun arzuta musu daga daɗaɗa.
فما اختلفوا حتى جاءهم العلم.
Amma ba su dinga sabawa da junansu akan ba da gaskiya da kafircewa ba har sai da ilimi ya zo musu.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ran alkiyama cikin abin da suke sassabawa a cikinsa.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in kana cikin wani kokonto na abin da muka baka na daga kissoshi da muke baka a cikin Alkur'ani, a bisa kaddarawa in kana da wani shakka a kai, to ka tambayi wanda suke karanta talifai na Attaura da Injila gabaninka, za su baka labarin cewa abin da muke gaya maka ɗin nan gaskiya ne. Manzo Allah yana jin wannan ya ce wallahi ya rabbi la ashku wa la as'alu, wallahi Ubangiji ba na kuma to kuma wallahi wannan tambaye kowa ba, na yarda da abin da ka bani labari.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Wallahi gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, kada ka zama daga masu yin kokwanto cikinta.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Kada ka zama daga waɗanda suka ta da ayoyin Allah sai ka zama daga taɓaɓɓu.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Wallahi waɗannan kalmar nan ta Ubangijinka ta tabbata akan su da kafirci ba za su ba da gaskiya da Allah ba.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Ba za su ba da gaskiya ba ko da kowace aya ta zo musu har sai sun ga azaba mai raɗaɗi.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس.
Babu wasu mutanen alƙarya wanda ba su ba da gaskiya ba sai da azaban mu ta zo musu sannan muka ƙyale su, in dai ba mutanen annabi Yunus ba. Amma su ma
لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Su ma din ba su jinkirta sai da azaba ta fara sauka ba. Wato Allah yana so a ba da gaskiya da shi tun kafin azaba ta sauka. Allah ya ce babu waɗanda ya zama suka ƙi ba da gaskiya kuma ga azaba ta taho in jinkirta musu sai mutanen annabi Yunus. To amma su da suka ga alamar ga azabar nan, ga hajarin wuta nan a sama, su tabbata hajarin nan na wuta ne, suka dinga cewa Allah mun ba da gaskiya da annabinka, Allah mun yarda da kadaicinka, mun kadaita kan ba da gaskiya da annabinka, mun tuba. Ba su bari ta fara sauka ba. Saboda haka Allah ya musu afuwa.
ومتعناهم إلى حين.
Sai muka je da su daɗi zuwa ƙarewar ajalinsu.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Allah ya ce kafircin da kuke ganin ana yin sa a duniya shine yake so, haka ya ga dama, haka ya so ai. Inda ya ga dama da ba kafiri a duniya, kowa sai ya ba da gaskiya, inda haka yake so.
الله أكبر. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
To gashi yayi wuta kuma yayi aljanna, ya kuma ya rantsuwa ya ce kowace sai ya cika ta, sai ya cika jahannama da mutane da aljanu baki ɗaya. Saboda haka idan bai kaddara kafircin ba, bai kaddara kafirin ba, to mai amfanin wuta kuma? Saboda haka ya sallallahu alaihi wasallama ba za ka tilasta mutane har sai sun zama musulmi ga baki ɗayansu ba.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Babu wata rai da za ta yi ba da gaskiya da Allah sai da izinin Ubangiji.
ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Suna sanya wato Allah yana sanya wato dauɗa ga waɗanda ba sa ba da gaskiya da shi.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض.
Ce ne ku duba ku gani menene abin da Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasai don ku dinga samun izina.
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Amma da ayoyi da manzanni ba sa wadatar da mutanen da ba sa ba da gaskiya da Allah.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟
Ba kuma suke sauraro ba sai irin misalin kwanakin waɗanda suka wuce gabanin su.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ce ne ku yi sauraro, ni man na cikin masu yin sauraro tare da ku.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا.
Sannan muna tsere da manzanninmu da waɗanda suka ba da gaskiya tare da su daga azaba.
كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce wannan ya tabbata mun tabbata shi haƙƙi ne akan mun ji Ubangiji mu dinga tsere da muminai daga dukkanin abin da yake na takura da azaba tare da su.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله.
Shi ne ya ku mutane, in kun kasance cikin kokwanto kan addini na, to ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba Ubangiji ba.
ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم.
Sai dai ni ina bautawa Allah sarkin da yake ɗaukar rawukanku.
وأمرت أن أكون من المؤمنين.
An umarce ni in kasance daga masu imani da Allah.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا.
An umarce ni an ce mun in kasance in maida fuskata ga addinin totar wanda baya kallon kowanne sai musulunci.
ولا تكونن من المشركين.
An ce mun kada in kasance daga masu yin shirka.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
An ce mun kada bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfana mun komai ba, kin bautarsa ba zai cutar da ni da komai ba.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
An ce da ni idan na aikata wannan a wannan hali to na kasance zan kasance daga azalimai.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
In Allah ya shafe ka da abin da yake mara daɗi, rashin lafiya ne, talauci ne, ba wanda yake da ikon yaye maka sai shi kaɗai.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
In ku ya nufe ka da abin da yake na alkhairi to ba wanda ya isa ya kawo maka da wannan alkhairin da Allah ya nufo ka da shi.
يصيب به من يشاء من عباده.
Allah yana samun wanda ya ga dama da shi daga cikin rahamarsa. Inda mu ne da mu ne za mu imani da wannan da mu huta. Duk abin da Allah ya rubuta maka zaka samu, to ba mahalukin ne sai ya kawo maka da wannan abu. Haka kuma idan bai rubuta maka shi ba, duk dabararka, duk wayanka, duk kuɗinka ba za ka same shi ba. To idan na mumine za su yi da wannan kowa sai ya huta.
وهو الغفور الرحيم.
Shi ne mai gafara, mai rahama ga bayinsa.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Ce ne ya ku mutane, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wanda ya shirya, sakamakon shirya ta tabbata a kansa.
ومن ضل يضل عليها.
Wanda ya bata, sakamakon bata yana kansa.
وما أنا عليكم بوكيل.
Ni ban bi tilasa ne gare ku kan cewa dole kowa sai kun ba da gaskiya ba.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka bi abin da ake maka wahayi zuwa gare shi, sannan ka juriya kan cutar da suke maka har dai Allah ya hukunci tsakaninka da su.
وهو خير الحاكمين.
Allah ne fiyayyen masu iya hukunci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika.
كتاب نحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Shi wannan littafi na Alqur'ani littafi ne da aka kyautata ayoyinsa, sannan kuma aka bayyana hukunce-hukuncen da suke cikinsa da kissosi da wa'azi iri-iri aka dinga bayyana su a cikinsa daga Allah mai hikima wanda yake masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
ألا تعبدوا إلا الله.
Ya zo muku da cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Wallahi ni manzo ne mai gargaɗi gare ku ko mai muku albishir ga wanda ya ba da gaskiya daga cikin ku.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Kuma lalle ku nemi gafar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kun yi wannan zai jiyar da ku daɗi a duniya, sannan kuma ya ba ku kyakkyawar rayuwa a ranar lahira har zuwa wato ajali abin ambato. Allah mun tuba zuwa gare ka, muna neman gafara ka Allah, kai mana gafara.
نعم. ويؤت كل ذي فضل فضله.
Zai biyo kowane ma'abocin aiki sakamakon aikinsa.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Idan ku kun ba da baya, to ni ina jin tsoron ranar azaba mai girma a gare ku, ranar alkiyama kenan.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Makoma ku ta tabbata zuwa Ubangiji, shi mai iko ne kan komai.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Ta sauka kan wani wanda yake wato yana jin kunyar kusanta iyalinsa a cikin fili, tsakanin zama ba komai tsakaninsa da sama, shine sai ya shiga ɗaki ya kulle ƙofa, ko kuma a cikin munafukai wanda suke abin da suke na munafunci suna ganin Allah ba zai ga abin da suke yi ba. Allah ya ce ina, Allah yana tare da ku, yana kallon komai sanda kuke ɓuya cikin kayan ku, cikin tufafinku.
ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Lokacin da suke lulluɓe kirazansu suna ɓoye kansu, ko kuma suke sa kayayyaki suna ganin sun ɓuya ba a ganin abin da suke yi, da sanda suke lulluɓe kawukansu da kayayyaki, duk Allah yana sane da abin da suke asircewa da wanda suke bayyanawa.
إنه عليم بذات الصدور.
Kuma wallahi Allah masani ne da halayen da suke cikin zukatan bayinsa. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina.
وعلى آله وصحبه وسلم.
Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya latifu 12. أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, wanda suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ka biya nan bukatun. Ƙasar Sudan, Allah Ubangiji ya tsaye da wannan yaƙi a cikinta. Allah ka tsamo rawukan al'ummar musulmi ƴan uwanmu da suke a Sudan, dukiyoyinsu, rawukansu Allah ka daidaita, Allah ka tsamo su albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duka ƙasashen musulmi da ake zubar da jinin musulmi a cikin ƙasashen, Allah ya yi wannan hali da ake cikinsa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Shi da Allah ya tafi wata
Allah ka amsa mana.
سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا